Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan fa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta murza leda. Barcelona ta yi dukan wani kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, ta ba da ruwa ƙungiyar ta Borussia Dortmund, inda ta tabbatar da cewa ta saka kafanta ɗaya da rabi a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Barcelona ta jibgi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ƙwarai da gaske. Dole za mu dubi wannan wasa, mu dubi rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka taka a wannan kara domin ganin cewar sun yunkurin samun tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe semi final a wannan gasa karo na farko tun shekara ta 2019. Za mu dubi rawar da suka taka, za mu dubi bayanai daga bakin mai horaswa Hansi Flick a daidai wannan lokaci bayan karkare wannan wasa. Gasan wasan an taka wasa ƙwarai da gaske, wasa yayi kyau wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, sun ci gaba da jan zanen su a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai bayan ɗan gwagwarmaya da suka yi ƙwarai da gaske a watan Disamba. Za mu dubi bayanai a wannan karawa ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Bayan nan sai mu dubi karawar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, tunda fa tabbas ƙungiyar ta PSG ita ma ta taka rawar gani ko shakka babu a wannan wasa. Babana PSG ma suna kwallafa. Maganar gaskiya ana taka leda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin wato zakaru a ta nahiyar Turai a wannan kakar ko shakka babu. Za mu dubi karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, yadda suka doke ƙungiyar ta Aston Villa su ma, yadda suka tabbatar da cewa sun saka kansu a mataki mai kyau a yunkurinsu na neman tikitin shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bayan mun dubi waɗannan bayanai, dole ka sani sai mun yi waiwaye a dan tafiya a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, duk da ba zai yi wasu daɗi ba. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Akwai kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da wannan wasa ko shakka babu, tunda shi ma ya gana da manema labarai a daidai wannan lokaci tare da ƙara warware bayani kan sauya ɗan wasa Declan Rice da shi da Bukayo Saka dai kafin a karkare wannan wasa ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai ko shakka babu kafin kuma mu dubi cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Real Madrid ka sani sun taɓa ƙasa a wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma kuma ba a nan rikicin ya ƙare ba ko shakka babu, tunda fa tabbas akwai bayanai ka sani da za su fito kan makomar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To akwai bayanai ƙwarai da gaske makomar mai horaswan, akwai bayanai da suke fitowa da kuma imanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci kan wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Imaninsa yana burge ni, yadda da suka yi da kansa yana burge ni ƙwarai da gaske a daidai lokacin da tabbas shirye-shirye suka fara ɗaukan seti dangane da karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasa na biyu ƙwarai da gaske. A gasar cin kofin Europa ma akwai wasanni a gasar cin kofin Europa, tun da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta tunkari Lyon a wannan gasa. Na ga maka an riga an fara tafka muhawara yanzu haka tsakanin Andre Onana da shi ne Nemanja Matic, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United wanda yake murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Wallahi muhawara ta ɗau ɗumi tun kafin aje ko ina ga maka wannan muhawara yanzu haka ta riga ta ɗau ɗumi tsakanin jerin 'yan wasan guda biyu. Za mu dubi waɗannan bayanai tare da duba na tsanaki dangane da wannan wasa da ƙungiyar ta Manchester United za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon a gasar cin kofin Europa. Akwai wasa da za a murza shi ma ƙwarai da gaske, ko ce gasar cin kofin Conference. Akwai wasanni nan ma, amma wasa ɗaya ne damun mu, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw a gasar cin kofin Conference ko shakka babu. A cikin sansanin Liverpool akwai labari mai daɗi, magana kan kontragin ɗan wasa Muhammad Salah da shi da Virgil van Dijk. Akwai bayanai masu kyau ƙwarai da gaske da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Eh sosai ma kuwa, mu tsinduma kawai kai tsaye, amma kafin sannan dole mu mika saƙon godiya ƙwarai da gaske wa jerin magoya baya musamman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kabiru Karama, Kabiru Hamada, Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tabbas saƙon ka shigo bayan gagarumin nasarar da kuka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. Muna godiya 100% saƙon ga Kabiru Hamada, Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ko shakka babu, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri.
Kabiru Karama, ni nake ce masa Kabiru Hamada ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To a cikin sansanin Barcelona, shugaban magoya bayan ƙungiyar wato Bana shine kan gaba a cikin jerin mutane wanda suka ce tabbas dole ne a ƙara kaurin data domin a kawo bayani gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Nura Wailara na Barcelona, kai ma ka san ƙarya ne Barcelona ta yi nasara baka ji sakonsa ba, tabbas wannan kan ji zaman ne da shi da Alhaji Aliyu Sale Mahuta na ƙungiyar ta Barcelona, dukansu kai ka san waɗannan kankan suke tafiya tare. To muna godiya 100%. Alhaji Aliyu Sale Mahuta yake sakonsa shi da Lamine Yamal ne kawai, ba shi da wani damuwa. Amma Nura Wailara na san na kowa da kowa ne dan tawagar 'yan wasan Barcelona Alhajin Allah sun taka rawa a wannan kara. Baban gida Dida shi ma na Barcelona yake ba ruwansa. Yawa sun ɗauki hanya kawai City suka ɗauka, kuma fafutukar su ya karkare akan matakin neman shiga wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa tare da lashe gasar gabaki ɗaya. Baban gida Dida, muna godiya da saƙon ka 100%. A gefe guda akwai injiniya Abdulrahman wanda ya tasa Real Madrid a gaba, ya ce inda a gasar cin kofin Premier ma suke, wanda yanzu suna matakin da manyu suke. Nace masa haba kai kuwa, suna da maki 60 da wani abu. Liverpool ma da take saman teburi dai a gasar ajin Premier makin su ya kai 70 da nawa ne, Arsenal ma 60 da nawa suke gabaki ɗaya. To shine lissafin, amma dai muna godiya da ƙwarai da gaske da saƙon ka wanda ka ce fa ni kwallaye kai ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta zira a wannan wasa da kuka fafata, ko shakka babu. Alhajin Allah, da ba duk waɗannan sakonnin ba na gaya ma inda datan nan yi tsada, billahi lazi da ido yare na fata in ga ma gaskiya kenan. Shi yasa dole mu yi godiya 100% daga mutane da suka riƙe wuta wajen ganin cewar an ci gaba da tafiyar da abubuwa akan matakin da ya dace. Idan mu ce Allah ya saka da alheri kawai, amma kuna ƙoƙari ko shakka babu, shine kawai abin da zan ga muku a wannan mataki ƙwarai da gaske. To mu dangana cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Kai ma ka san dole daga nan za mu faru, tunda akan datan su muke zaune gabas da yamma, kudu da arewa a daidai wannan lokaci. Magana ake ta wasanni ɗaya ɗaya har guda 23 ba a duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Dama me kai tsammani a wannan wasan? Kai tsammanin wani abu zai faru ne ko kai tsammanin za a samu wani tangarɗa? Maka ta sani finish yake su dai sun yi shiru kawai. Shikenan, bai ma ji ya kalli karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ba. Ya ce shi inda sun zira ƙwallo ƙasa da uku ne ma da sai yayi zage-zage. Nace to eh, kai ma dai kai dan adawa ma kenan ka faɗa haka. Yawa na ga maka yanzu ɗan Real Madrid hankalinsu ya kwanta, sun nutsu. Eh, ƙwarai da gaske nutsuwa ta kama su, amma dai Barcelona ba maganar nutsuwa cikin lamarin su. Tashin hankalin mutane kawai shine abin da suka tasa a gaba a halin yanzu domin ganin cewa sun wargaza mutane lissafi. Abin da suka yi Borussia Dortmund kenan fa. Tunda na duba na ga wai kwallaye da ake tsammanin Barcelona ta zira a wannan kara ana maganar ƙwallo 4.24. Kagan an ninka bi ana maganar ƙwallo 8 kenan, amma sun ci huɗu a hakan. Na ce a to lissafin yake don ko shi kansa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi da kansa yake kai sun yi asarar damammaki musamman a mintuna 45 na farko wanda ƙwallo ɗaya kacal suka zira a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Nace gaskiyan ka Flick, mai gaskiyan ka, kun yi asarar damammaki ƙwarai da gaske a mintuna 45 na farko. Sun buga ƙwallon yadda suka saba, sun taka rawar gani ƙwarai da gaske yadda suka saba a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Abin da suka rasa mintuna 45 na farko kawai zira ƙwallo a raga ne kamar yadda muka san su kuma kamar yadda suka saba yi. Shine kawai magana. Dan ana magana suna da kusan ƙwallo 143 ne ko huɗu ne, 144 ina gaske da shi yanzu a cikin ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a wannan kakar. A wasannin da ba su fi 50 ba suka zira wannan ƙwallaye. To kai kaga ku ai lissafin dogo ne, tunda ana maganar zura ƙwallo ne Barcelona a wannan kakar mun sani rufe ƙofa ne gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine sun kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund gidan horo ne sun hora su, musamman mintuna 45 na biyu. Ka manta da wannan 45 na farkon, kun yi ƙoƙari dan ƙoƙari. Yawa Yamal yayi bala'in sa yadda yake so, wannan yaron matsiyacin yaro ne ga maka. Billahi allazi zaka rantse kai ka bari za mu zo kansa. Ka bari za mu zo kansa yanzu mu dubi tawagar gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Mintuna 45 na biyu nan ne suka ɗauki ƙwallon suka riƙe ta, suka matse ƙungiyar ta Borussia Dortmund suka ci ku bar mu mu ci ku shine rufin asirin ku. Ka san akwai irin wannan abin da ake manyan ƙungiyoyi ne suke wa yara in sun kama su. Abin da Barcelona ta Borussia Dortmund kenan, matse su suka yi, suka ci ku bar mu ci ku har sai mun gaji tukuna kafin ku samu kwanciyar hankali. Ai ko suka matse su suka dinga kai hare-hare gabas da yamma kudu da arewa, daga ƙarshe ƙwallayen suka fara shiga.
Tun daga da hutun rabin lokaci da Lewandowski ya dasa wannan ƙwallon da ka da Rafinha ya saro masa, tabbas na tabbatar da cewa Barcelona bata dawo da wasa ba. Huɗubar da Hansi Flick ya musu a hutun rabin lokaci ta yi tasiri kai tsaye ana dawowa daga hutun rabin lokacin. Tun da dama shi da kansa kamar dai faɗa ya ce a hutun wato mintuna 45 na farko sun taka rawa, amma kuma ƙwallo ɗaya kawai suka zira. Ya ce dole su inganta yanayin da suke zira ƙwallaye, dole su inganta yanayin da suke amfani da damammaki. In dai shi ma zai faɗi gaskiya, mintuna 45 na biyu sun inganta yadda suke amfani da damammakin ƙwarai da gaske. Yamal ya saro ƙwallo mai kyau, Rafinha ya dawo da ita wa Lewandowski, shi ko ya dasa ta da ka a raga. Ya zama da cewa an shiga lissafin 2-0 a wannan wasa ƙwarai da gaske. To bayan nan sai me kake tsammani? Sun riga sun canja giya a wasan ai. Daga nan kuma sai iyawa kawai da suka nuna, an ga maka. Iyawa ne zalla kawai suka nuna a sauran ƙwallaye da suka zira a wannan karawa. Ka kalli ƙwallo na uku. Ɗauko ƙwallon da aka yi tun daga baya malam. Su kansu Borussia Dortmund sun san sun tafka kuskure da suka bari Barcelona ta fito da wannan ƙwallon daga baya kamar haka. Ba ni baka ana bawa Yamal, ka san kwanan ku ya ƙare kawai. Ya sallami ɗan wasa wato Fermin Lopez. Lopez ko ya saro ta wa Lewandowski, ya ƙara ƙwallonsa ta bi a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Lewandowski yanzu haka yana da ƙwallaye 40 a wannan kakan. Wannan ƙwallo ita ce ƙwallonsa na 40 a wannan kakan. A karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, Lewandowski wasanni 28, ƙwallo 28 suke da shi a cikin ragar wannan ƙungiya. Kaga ko lissafi ne gagarumi ake. A wannan kakar Lewandowski yana da ƙwallaye ɗaya har guda 10 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ba a nan rikicin ya tsaya ba tukuna. Yawa yanzu muna tafiya ne salin alin mu koma ga matakin Rafinha, wanda ya zama da cewa shine dan wasan da ya fara zira ƙwallo a wannan kara. Duk da na ga mutane suna ta korafin bai kamata yi abin da yau Pau Cubarsi ba, ya kamata a ce ya bar wannan ƙwallon ta shiga dan ya ci sa'a ne ma baya satar gida, shi sa aka bar masa wannan ƙwallon kaza da kaza da kaza. Tarihi yake hari, tarihi yake hari, ni ban ga laifinsa ba. Ni na masa uzuri 100% a wannan kakar in ya nuna yunwansa akan kome. Wannan ce kakarsa ta farko da yake irin wannan bala'i ba. Wannan ne kakarsa na farko kuma a lokuta masu muhimmanci yake bala'i. Ya shiga wannan wasan yana buƙatar gudumawan ƙwallo uku ne ba kawai ya zama da cewa ya zo kankan da tarihin Messi, wanda ya kasance tarihi shine mafi kyau a tsata, wato tarihin Barcelona gabaki ɗaya na kakan wasa da wani ɗan wasa ya fi taka rawar gani a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To dai gashi Rafinha a wannan karawa ya samu wannan duka ƙwallaye uku ga maka. Ya zira ɗaya da kansa, aka dawo hutun rabin lokaci ya ba da tallafi wa Lewandowski, ya kuma ba da tallafi wa Lamine Yamal ya ƙara ƙwallo. Ya zo kankan kan yanzu haka da tarihin Messi na ƙwallaye gudumawan ƙwallo 19 nan. Ya zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 12, ya ba da tallafin zira ƙwallo guda 7 a wannan kakan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kaga lissafi ya kankama, yana buƙatar ƙarin guda ɗaya ne yanzu ya inganta wannan lambobi da yake da shi na wato maganar kakan wasa mafi kyau na ɗan wasa a gasar cin kofin zakaru a cikin tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Rafinha yanzu haka bayan ya zo kankan da wannan tarihi, yana da ƙwallaye da ya zira tare da tallafin zira ƙwallo da ya bayar a wannan kakar guda 50. Guda 50 fa, ɗaya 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 har guda 50. Nace gaskiya Rafinha yana fala. Shi yasa na ga maka ni na masa uzuri. Ko me zai wai a ce yayi zalama ko yayi munzura ƙwallo ko duk na fahimta. Wannan ita ce kakarsa ta farko da yake irin wannan bala'i. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewa shi fa abin da yake gani guda ɗaya ne kawai tattare da Rafinha. Yana ganin ɗan wasa ne wanda yake jaddada wa duniya abin da ya gani tattare da shi tun ranar farko da ya karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce abin baya bashi mamaki ko na minti guda, saboda dama shi tantantantini ya riga ga ɗan wasan yana ɗauke da irin wannan abin, kuma abin da ya tsammani kenan daga gare shi. A ga dai lissafi ta hau kenan da kyau a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan gabar. Tallafin zira ƙwallo da ƙwallaye guda 50 a kakan wasa a cikin wasanni 45 lambobi ne na ɗan wasan da yake lashe kyautar Ballon d'Or. In gaya ma gaskiya kenan, kawai abin da zan gaya ma kenan. To a ɗaya ɓangaren Lamine Yamal, wanda shine zira ƙwallo na huɗu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci, ya kafa tarihi shi ma. Ya zama ɗan wasa wanda shine ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda bai kai shekara 18 ba ya fafata wasanni 20 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayan wannan ƙwallon da ya zira, ya zama da cewa shine ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda bai kai shekara 19 ba ya zira ƙwallo fiye da ɗaya a gasar cin kofin zakaru bayan wasannin rukuni. Na gaya maka yaron nan maye ne. Wallahi yaron da ka manta da waɗannan lambobin da ake magana, ka ji ka kalli zunzurutun ƙwallo kawai da yake buga Barcelona. Zallan ƙwallo kawai da yake buga. A ɗauki ƙwallo a yanki mutum ɗaya biyu, a ba da ƙwallo a nan, a ba da ƙwallo a can, a fita a yanki wannan, ka manta yaron maye ne kawai na gaya maka.
Kaga wannan abin da ya a farkon wannan kara da suka yi da Borussia Dortmund, Bature zai ce maka elastico dan bala'in nan. Abin da ya masa kenan, ya shawo kan ƙwallon kawai ya kalmasa kan ya fita ya wuce shi. Rashin rabo ne da sai ya ci ƙwallo fiye da a wannan kara. Na gaya maka kama manta da maganan ƙwallon gabaki ɗaya, ka dubi kawai guduma da yake bayarwa, rawar da yake taka. Ka san Allah, in aka tare ni zan ce maka ƙarya ne yaron nan ba wai shekarunsa 17 ba ne. Kuma ba maganar shekarun ba ma zan ce maka ba wannan ba shi ba ne wasan sa na 20 a gasar cin kofin zakaru. A rada zan gaya maka, za ka rantse ka ce ya buga wasanni 500 wa Barcelona. Kalli ƙwarin gwiwansa, kalli irin wato jiji da kai da yake idan ya ɗauki ƙwallo baya tsoron kowa, kowa zai zo zai yanka ya fita ya tafi cikin kwanciyar hankali baya tsoro. Kai yaron nan fa masifa ne. A shekara 17 duk yake wannan tsiyar. Sai watan Yuni ko in ce watan Yuli kai zai cika shekara 18, akwai sauran kwanaki sai bayan an kammala kakan wasa tabbas zai cika wannan shekara 18 ɗin. Amma dai zuwa yanzu abin da zan gaya ma shine tabbas akwai rikici a gaban mu saboda wannan yaron bai zo da wasa ba ko na minti guda. Jerin 'yan wasan gaba guda uku na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba su zo da wasa ba su ma ko na minti guda. Tun daga Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa Lamine Yamal babu abin da ya same shi, kawai ya sauya shi ne a wannan kara, lafiyarsa kalau. Na ga wasu bayanai sun ce ya fito ne kawai saboda ya ba da dama wa Ansu Fati shi ma ya dan samu mintunan taka leda a cikin sansanin Barcelona. Ya kyauta, ya ƙwarai da gaskiya kyauta, amma maganar gaskiya shine waɗannan 'yan wasan gaba guda uku masifa ne. Na so in bincika lambobin su in ga ya suke yanzu kan da su da Lionel Messi da Luis Suarez. Ban samu lokaci ba. Shugaban magoya bayan Barcelona bana shine fara fito da bayani. Amma kar ka damu, za mu samu cikakken bayanin Allah da nan ba da jima ba, kuma za ka ji bayani daga baki na insha Allahu a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona. Magana ta gaskiya shine Borussia Dortmund su suka binne kansu a wannan karawa. Mataki na farko shine suna ta wannan ƙoƙarin buga ƙwallo daga baya, annan sun ba da kyautan ƙwallo sau nawa. Bayan nan sun samu damammaki da suka gagara yin komai da su, sun gagara amfani da su. Amma ka ga bambancin, malam kalli ƙwallo na huɗu da Barcelona ta zira, Lewandowski ya karɓa, ya bawa Rafinha ya saro ta wa Lamine Yamal ya zira. Haka ake ƙwallo. Kalli ƙwallo na uku yadda suka fito da ita daga baya aka ba Lamine Yamal sallami Fermin Lopez, Lopez ya saro ta Lewandowski ya ƙara ƙwallo. Haka ake ball. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund su ne kamata su tsaya su kalli irin waɗannan abubuwa. To ya za mu ce ga 'yan wasan da suke murzale da tsakiyar fili? Fermin Lopez, Pedri da shi da Frenkie de Jong, babana yana ƙwallo. Kamanta Frenkie de Jong jan wuya ne. Wallahi ya dawo. Ya da kan ganiyansa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Sun ɗauki ƙwallo ba suna yin wani wasa-wasa da ita 'yan wasan tsakiyar nan, zaka rantse ka ce ma ba wai sun ɗauka ana buga wani wasa ba ne. Kamar yadda mai horo sun yi faɗa, abin da suke a sansanin atisaye shine abin da suka kashi wannan wasa. Mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bata samu tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa ba tukuna. Ya ce tabbas suna da wasa guda ɗaya da za su tunkara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund kafin a yanke hukuncin ƙungiyar da za ta dangana wasa na biyu. Ya ce sai sun je birnin Dortmund ta ƙasar Jamus an fafata wannan wasa. Amma a wannan karan ya gamsu da abin da ƙungiyarsa ta yi, ya ji daɗin rawar da suka taka, kuma yana ganin kyau tabbas suna da ƙofar da za su inganta abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman zira ƙwallo a raga, amfani da damammaki. Amma fa ya gamsu da gudumar da 'yan wasan su suke bayarwa, kuma ya bayyana jin daɗinsa tare da ba da wato yadda na musamman akan ƙwarewa da 'yan wasan su suke nuna a filin wasa a duk lokacin da suke murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Hansi Flick ya ƙara jaddada cewa tabbas rashin nasara da suka akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid abu ne wanda shine ya kasance ƙofar da aka buɗe musu suka sauya kakar su gabaki ɗaya bayan wannan rashin nasara, kamar da mai horoson ya bayyana. Magana ta gaskiya shine tabbas haka bayanin yake na Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Suna bala'i, suna ƙoƙari, ludayinsu yana kan daho, suna ganin gaban su, suna jin zarar su. Abin da ya burge ni shine su da kansu sun ce wai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ɗan wasa Rafinha shi da Lewandowski da shi karan kansa mai horo son kamar da kaji abin da suke jaddada kawai shine ba su samu tikitin dangana wasan gaba ba. Zagaye na gaba ba su samu tikiti ba, duk abin da suke faɗa kenan. Kuma Lewandowski kan ma cewa suna da wasa mai muhimmanci a ƙarshen mako da za su murza tukuna kafin su mai da hankali akan Borussia Dortmund. Abin yana burge ni, suna ɗaukan kowane wasa a matakin da ya zo suna tafiya. Amma an gama wannan ƙungiya ce wanda take da gagarumin dama na lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ko shakka babu. Kaga a wannan kara sun yi gudu kilomita 116 a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, kilomita 15 fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid abin da ta yi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Abin ya karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa.
Ka bari waje sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid, sai mu karkare bayani a nan dangane da kalubalensu. Amma yanzu dole ne mu jinjina Barcelona, mu kuma yi adabo da ƙungiyar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG filin wasa na Parc des Princes bayan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. To a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da Aston Villa shi ma ba ta kashi aka a wannan wasa ƙwarai da gaske. Alhajin Allah nan ma ba an buga ƙwallon ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ita ce kura tana can tana bacci aka suka taso ta. Ko zaki ne za a ce yana can yana bacci suka tashi su suka tsokalo tsuriyar dudu. Billahi lazi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta ɗauki lokacinta ta hukunta su ta hanyar da ya dace, ta gwada musu cewar ruwa ba su an kwando ba ne. Abin da suka musu kenan kawai a wannan wasan. Billahi lazi. Dan ƙungiyar ta PSG ta riƙe ƙwallo na wannan mintuna 35 kafin ƙungiyar ta wato Aston Villa ta zira ƙwallo. Ta riƙe ƙwallo ta mamaye wasan, tana ƙoƙarin lallaba wasan ta ga me za ta samu a cikin sa. Kawai Aston Villa suka ɗauki ƙwallo, sun taka rawa wannan ƙwallon da suka zira. Ba ni in baka mai kyau aka fitar da ƙwallon, Morgan Rogers ya canja ƙwallon wa Marcus Rashford ya kawo ta, kuma Morgan Rogers aka lissafa ta da kyau ya samu ya zira wannan ƙwallo a raga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta shiga gaba. Dama mun yi maganar gudu da saurin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Aston Villa na iya taimaka musu. John McGinn, Marcus Rashford da shida wannan ɗan wasa Morgan Rogers. Kaga da yadda suka haɗa lissafin, kuma Rogers ya zira ƙwallo mai kyau a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Amma fa rikici ballo musu. Maganar gaskiya kenan, rikici ballo musu. Dan tun daga wannan ƙwallon sai kiɗan ta sauya, gangan da ta sauya, sai rawan ya canja gabaki ɗaya wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suka taka a wannan wasan. Magana ta gaskiya kenan. Dan dai yanzu in ga maka wannan ƙwallo na uku ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta zara ta hannun Nuno Mendes shine ma kusan ya tabbatar da muhimmancin wannan wasa da kuma daman su na dangana zagaye na gaba yana hannun su ƙwarai da gaske a wannan mataki. Shine babban inda matsala yake yanzu a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. PSG ta riga ta saka kanta a mataki mai kyau, mataki mai ƙarfi domin samun tikitin dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma fa in ga maka PSG suna ƙwallo. Kaga martanin da suka mayar ne, ni na yi magana nake yan wasan gaba na ƙungiyar ta PSG kafansu yana ciwo, ba sa iya kunna wuta ne kam. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne na ganin ki wannan korafin. To kaga dai yanzu kan gaskiya kafansu ya daina ciwo na ga. Amfanin horaswa kenan. In kana da mai horaswa mai nagarta, duk zai zaunar da 'yan wasan ka ɗaya bayan ɗaya ya musu duk wannan bayanin su gane lissafin kuma su inganta abubuwa. Kuma me matasan 'yan wasa ake buƙata masu ƙarancin shekaru su ne za su gane irin wannan lissafin. Kuma Enrique yana da su ɗaya ba ɗaya ba biyu ba uku ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ga maka. Desire Doue nan mayan yaro ne. Desire Doue bala'i ne ƙwarai da gaske. Kaga ƙwallon da ya zira wanda ya warware ƙwallon da ɗan wasa Morgan Rogers ya zira. Na ga maka irin wannan martani shine abin da ake buƙata irin waɗannan wasanni masu muhimmanci. Kuma ya ba da martani mai kyau ƙwarai da gaske bayan wannan ƙwallo da ya zira. Kai Kvaratskhelia ƙwallo na biyu da ya zira, wannan shi karan kansa mai tsaron raga Emiliano Martinez bai san ƙwallon ta ina ta shiga ba. Yawa makogwaron ragan ne ma ba makogwaron mai tsaron raga ba. Makogwaron raga ne ma zuga ta zuyi malam ƙwallo kawai a zare shi kenan, an wuce wajen magana ya riga da ya kare billahi lazi. Shikenan sun shiga gaba da cibi da ɗaya. Ƙwallon da Nuno Mendes ya zira ko zallar zuzurutun iyawa ne. Usman Dembele ya bashi takardar sallam, shi sai da ya kwantar da su ma gabaki ɗaya a cikin akwatin yadin 18 ɗin kafin ya zira wannan ƙwallon a raga. Na gaya maka wannan wasa ne na 100 da mai horaswa Luis Enrique horas a PSG. Amma 'yan wasansa da tawagar 'yan wasansa sun nuna irin ci gaba da ya samu, irin ci gaba da ya ka cikin sassanin ƙungiya, irin yanayin da inganta wannan ƙungiya a wannan wasa na 100 na mai horosun ƙwarai da gaske. Maganan gaskiya shine 'yan wasa da yake da su matasa suna taimaka masa domin buga irin salon da yake buƙata a cikin sassanin PSG. Shine kawai abin da zan ga maka. Yawa dan yan salon da yake son amfani ana son sa jiki, kuma in dai kana da yaro shine zaka gaya masa ka ce masa je kai kaza, je kai kaza, kuma zai je kuma zai sa jikinsa saboda yana so ya suna shi ma. Kuma abin da 'yan wasan suke kenan. Kuma na gane sun riga sun kudura a ransu su ne za su kafa sabon tarihi a cikin sansanin PSG na girgiza wannan kofi na gasar cin kofin zakaru karo na farko a tarihin ƙungiyar. Shine abin da yake kara musu kwarin gwiwa. Sai kaga suna ƙwallo da wani yaji yaji da wani zafi zafi suke ƙwallon, kaman so suke su kunna wuta kawai ana cikin ƙwallon akan ƙwallon su tashi hankalin mutane su kona su. Na ga maka 'yan wasan gaban sun nan Desire Doue, Kvaratskhelia, Usman Dembele, kai haddasa Ashraf Hakimi ba a bar su a baya ba. Su Vitinha a tsakiyar fili da Joao Neves, ka tsaya ka kalli irin rawar da suke taka alajin Allah. Zaka san cewar Enrique ya riga ya san me yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko shakka babu. Ka san me Aston Villa ba su ƙoƙari ba ne ba. Da gaske Aston Villa sun yi ƙoƙari.
Yawa sun iya abin da za su iya, amma kuma idan kana buga da wanda ya fika, akwai iya abin da za ka iya yi, shi kuma akwai matakin da nagartarsa za ta kai shi wanda sai dai ka tsaya kai kallo kawai idan nagartar ta kai shi inda yake so ya je. Shikenan. Abin da PSG ta nagartar ta ne kawai ya kai ta inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ba ta isa zuwa ba, saboda ruwa ba sa an kwando ba ne. Shine kawai abin da zan gama a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG ko shakka babu. Bara dai mu zuba ido mu gani, tunda sun riga sun lashe gasar cin kofin Liga, ba wani abu da za su damu da shi a ƙarshen mako sai dai shirin tunkaran wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Allah kai mu mako mai zuwa ranar Talata, ranar ne jerin ƙungiyoyin guda biyu za su ƙara curewa domin ganin cewa an samu ƙungiya guda ɗaya tak daga cikin wannan wasa wacce za ta tunkari ɗaya daga cikin Arsenal ko Real Madrid a gasar ta cin kofin zakarun ta nahiyar Turai ko shakka babu. Kasan me, mu bar gasar cin kofin zakaru mu je gasar gajiyayyu kafin za mu da gasar cin kofin zakarun a cikin sansanin Real Madrid. Amma yanzu mu je gasar cin kofin gajiyayyu Europa, daga nan sai mu je gasar cin kofin nakasassu wato Conference League, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw. A gasar cin kofin Europa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta tunkari Lyon ƙwarai da gaske da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Wannan wasan tun kafin aje ko ina an fara tafka muhawara. Nemanja Matic ya tura saƙo dan mai tsaron ragar Manchester United Andre Onana ya mai masa da martani ƙwarai da gaske. Nemanja Matic tsohon dan wasan Manchester United ne kamar da ka sani, ya bayyana cewar Andre Onana mai tsaron raga ne ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United, wanda ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United akan takarda sun fi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Sai aka tambayi Matic a ganawansa da manema labarai. Nemanja Matic da ya buɗe baki sai ya ce idan har kana ɗaya daga cikin masu tsaron raga mafi muni a tarihin Manchester United, ya kamata ka kula da abubuwan da ya kamata ka dinga faɗa, kamar yadda Nemanja Matic ya bayyana. Ya ce da mai tsaron raga David De Gea ko Edwin van der Sar ko Schmeichel ne suka yi wannan maganar to shikenan, amma ya ce Andre Onana tabbas yana ɗaya daga cikin mafi munin masu tsaron raga a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Andre Onana da ya tashi sai ya tafi shafinsa na sada zumunta sai je mai da martani shi ma kawai sai ya ce akalla dai ko ba komai shi ya lashe kofuna tare da babbar ƙungiya a tarihin ƙwallon kafa, amma wasu ba su isa su ci haka ba. Abin da ya faɗa kawai shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Matic sai yake ai ba maganan kofi aka ce ake ba, amma dai ko ba komai Onana ya bi ya harbi wanda Matic ya gagara mayarwa ƙwarai da gaske dangane da wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi tun kafin aji ko ina har an fara tafka muhawara. Amma dai ko ba komai ni na ji mamaki ne ma da na bincika na ga Matic bai taɓa cin komai tare da Manchester United ba. Abin ya matuƙar bada mamaki ƙwarai da gaske. Dan na yi tunanin watakila an ci wani kofi da shi, sai na lissafa na ga tabbas sai da United ta suka gama lashe kofin aka siyo shi. Tun da Jose Mourinho kakan wasan sa na biyu lokacin da ya yi yunkurin lashe gasar ajin Premier a nan ne ce fano Nemanja Matic daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Na ce eh kuma haka ne gaskiya. Lokacin sun ci gasar cin kofin Europa nan, sun lashe Community Shield ɗin nan duka da suka ci komi da komi sun gama, babu Nemanja Matic. Kakan da ya zo ne aka yi wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA aka doke Manchester United. Ba zan manta ba, ranar azumin farko aka buga wannan wasan. Mun yi dariya wa manyu ranar angon mu har mun gaji. Kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci idan muka ajiye wannan bayani ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, abin da ya saka mai tsaron raga Andre Onana shi da Nemanja Matic suke tafka ma'aura tun kafin aje ko'ina. Lokaci na ƙarshe da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka tunkari junansu ana maganar shekara ta 2008 ne. Sun buga wasanni huɗu a tarihi, amma kuma a wato waɗannan wasannin duka sun zo ne a gasar cin kofin zakaru. Yanzu kuma a gasar cin kofin Europa ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu. Ka gane cewa duk sun taɓa ƙasa kenan. Sai a hankali ana dai garawa ne ana lallaɓawa. Magoya bayan Manchester United har yanzu suna tsammanin abubuwa masu kyau daga mai horaswa Ruben Amorim nan ba da jima ba a cikin sansanin Manchester United. Ƙungiyar da Amorim ya bayyana bayan wasan hamayya na birnin Manchester cewar tana inganta kanta, tana ƙara samun ci gaba wato a kwanaki masu zuwa ƙarƙashin jagorancinsa. Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya sani wannan kakar gabaki ɗaya fatan su duk wani abu mai kyau yana kan wannan gasa na cin kofin Europa da suke lissafi ƙwarai da gaske. Komi da kominsu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru yana nan a nan wurin domin ganin cewa sun manta da dukkan wani hauka da zuga a wannan kakan. Wannan kofi yana iya sauya lissafin gabaki ɗaya, tunda kamar da mai horoson ya bayyana, mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin Ruben Amorim tabbas duk wani abinsa a wannan kakan yana ƙarƙashin wannan gasa.
Yawa, idan suka lashe gasar cin kofin Europa yana iya sauya kasafin kuɗi da suke da shi wanda za su kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Za mu zo bayanin, za ka ji cikakken bayanin a cikin sassanin Manchester United kan mai horoswa Ruben Amorim. Amma kuma duk gwagwarmayarsa a gasar cin kofin Europa Premier fa babu shi a gasar cin kofin Europa ƙwarai da gaske. Ita kaɗai ce ƙungiyar da har yanzu a gasar cin kofin Europa ba a doki ta ba. Idan baka manta ba, wasansa a zagaye na 16, Captain Bruno Fernandes ya zira ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Manyu ta doke Real Sociedad da ci 5-2 jimillan ƙwallaye gida da waje. To a gasar cin kofin Europa ma gabaki ɗaya United tana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Dan a wasannin su guda 21 da suka gabata a wannan gasa, United rashin nasara ɗaya ta suke da shi, wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a watan Afrilun shekara ta 2023. Sevilla ta doke su da ci 3-0 ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wannan kara shine wasa guda ɗaya tak a cikin wasanni 21 da suka fafata wanda ba su zira ƙwallo ba. A wasannin su 11 da suka gabata wanda suka fafata tare da samun nasara a wasa na farko a cikin wasanni bayan wasannin rukuni, Manchester United duk ta samu nasara a cikin su. Rabonsu da su samu rashin nasara a wasan farko da suka fafata a ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai shine karawansu da Barcelona shekara ta 2019 a gasar cin kofin zakaru. To a nata ɓangaren, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon tunda ta gwagwarmaya daga ƙarshen watan wato Janairu zuwa farkon watan Fabrairu, ƙungiyar da ta fafata wasanni bakwai a wannan lokacin ba tare da ta yi nasara ba, ƙungiyar ta da kan ganiyanta. Ta yi nasarori a wasanni bakwai a jere. Yawwa, ta samu ta yi rashin nasara ɗaya tak ne ma, ko in ce ta yi nasarori guda bakwai a wasannin ta guda 10 da suka gabata. Game da bayanai suka tabbatar, nasara bakwai a wasa 10 tare da zira ƙwallaye 19. Lacazette da shi da Rayan Cherki su ne suke kan ganiyansu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Baba na Lacazette ya san Man UI. Alexander Lacazette na Arsenal ba shine yake taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta Lyon tana yunkuri ne na ganin akalla ta samu tikitin danganawa wato zagayen wasan dab da wasan kusa da na ƙarshe semi final karo na farko tun kakan shekara ta 2019 zuwa 2020 a ɗaya daga cikin manyan gasanni a gasar ta cin kofin wato kwanci a nahiyar Turai. United da Lyon bata taɓa doke ta ba. To ƙalubale gawa Ruben Amorim da shi da tawagar 'yan wasansa da magoya bayan ƙungiyar. Su manya na ga har yanzu suna nan suna sai da masa a ɓangaren comment section. Ai dole ku sayar da masa. Eh sosai dole, tunda ai rice yayi bala'i dole a dora maka masa ka sayar. Tunda ka san ita ma Masar ai da shinkafa ake yin ta. Mai horaswa Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya tabbatar da cewa sun ji daɗi da ɗan wasa Kobbie Mainoo ya dawo, amma kuma ba za su yi kasara ko hanzari ba. Za su kula lamarinsa ta hanyar da ya dace. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba su da cikakken bayani dangane da ranar da Matthijs de Ligt zai dawo a cikin sassanin ƙungiyar. Naga Amad Diallo ma ya koma ɗakin ɗaga nauyi yana guje-guje har da ƙwallo na ganshi. Eh, ka gane cewa ya kusa dawowa kenan, shi ma zai da a lokaci mai muhimmanci. Ina ga watakila mako mai zuwan nan ya kamata su iya samun Amad Diallo a shirye ko makon gaba. Bara dai mu jira mu gani. Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta fi Real Sociedad ta sun fi su nagarta, sun fi su sauri, sun fi su yunwa na wato samun nasarori a wasanni, sun kuma fi su ƙarfi ƙwarai da gaske. Mai horoson ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dangane da maganar lashe gasar cin kofin Europa tabbas abu ne mai matuƙar muhimmanci. Zai zama da cewar abin ya bunƙasa ƙwarin gwiwar su shirin su na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Ya bayyana cewar idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, tabbas wani abu ne a cikin lissafin ƙungiyar. Ya bayyana cewar wato cikin ƙungiyar gabaki ɗaya kasafin kuɗin su na kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa komi da komi yana da alaka da wannan gasa na cin kofin Europa da kuma tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Dangane da matsin lamba, ya ce tabbas suna sane da wannan matsin lamba, kuma tabbas sun san cewar wannan ba shi ba ne babban matsalar su a harin yanzu. Su abin da suka mai da hankali kawai akai shine su samu nasara a wannan karawa. Ya ce ko da sun samu tikitin gasar cin kofin zakaru ko ba su samu ba, wannan duk ba shi ba ne damun su. Sun san yadda za a yi su shawo kan lamura ta hanyar da ya dace a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa da kuma kakan wasa mai zuwa gabaki ɗaya. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za a fafata wannan wasa. Kai mu dangana gasar cin kofin Conference ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka san yanzu bayanai sun tabbatar da cewa United ne za su yi fafutuka tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan maganin cefano dan wasa Liam Delap daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town. Rahotannin sun ce ma idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town ta dangana gasa mai daraja ta biyu a kakan wasa da za a karkare, To tabbas farashin ɗan wasan Liam Delap zai sauka zuwa fam miliyan 30 ne kacal, wanda rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Chelsea su ne za su goga kafaɗa kan maganar ɗaukan wannan ɗan wasa. To yanzu ba magana ake ta United da Chelsea ba, magana ake ta United tana tare da Lyon, Chelsea na tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Legia Warsaw a gasar cin kofin Conference ƙwarai da gaske. Amma dai kana da labarin ba za mu tsaya mu ɓata lokacin mu akan karawar Chelsea da Legia Warsaw ba ko? A ba za mu tsaya ba. Chelsea su doke Legia Warsaw kawai shikenan. Ba wani dogon magana ma, ba wani dogon zance. Waye Legia Warsaw kuma? Da Allah da Annabi, kai da Allah. Ƙarfe 5:45 ne, ku buga wasan ku kai ku cinye su shikenan. Mu share fage da kyau, mu shirya tunkaran karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon kawai. Shikenan. Yawa, amma dai in har kuka bari wai Legia Warsaw suka jika muku aiki, ni ma zan zama Legia Warsaw kwa, dan ni ma zan jika muku aiki, babu abin da ya dame ni cikin kwanciyar hankali. Za mu haɗu. Eh, ƙwarai da gaske za mu haɗu cikin kwanciyar hankali. Mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa mai tsaron ragarsa Philip Jorgensen shine zai fara wannan kara, tunda ya tabbatar da cewa mai tsaron raga Robert Sanchez shine mai tsaron ragarsa a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce to lissafin ya kyau, ya tabbatar da cewa nan ba da jima ba Romeo Lavia zai dawo sansanin ƙungiyar ta Chelsea, shi ma ya ci gaba da fafata wasanni ma ƙungiyar, tunda raunin da ya samu yana ƙoƙarin murmurewa nan ba da jima ba. Bari ka ji abin da ya bani haushi a bayanin da Maresca nan yi. Wannan bayanin shine ya bani haushi. Shi ya fi bani takaici, ya kuma sa na gane cewa lamarin Chelsea kawai yanzu sai addu'a. Kwarai ku da gaske sai kun taya Chelsea da addu'a magoya bayan ƙungiyar gaskiya. Ka san me mai horaswa ya ce? Ya ce wai 'yan wasan ƙungiyar ya kamata su fahimci mahimmancin tsintan kansu da suka yi a wannan mataki. Su gane cewar sun samu sa'a ne na tsintan kansu domin samun gogewa a daidai wannan lokaci a irin wannan ƙasa. Ya ce suna buƙatar irin wannan gogewa, suna buƙatar irin waɗannan wasanni domin su samu gogewa a cikinsa. Ya ce bayan karawansu da ƙungiyar ta Legia Warsaw a ranar Alhamis ɗin nan, daga nan ƙungiyar ta Chelsea za ta samu inganci a ranar Juma'a. Ya ce ka ji zancen banza. Chelsea da muka sani take lashe gasar cin kofin Europa idan bata dangana gasar cin kofin zakaru ba. Chelsea da muka sani da take goga kafaɗa tare da manyan ƙungiyoyi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wai ita ne jerin wato ko ita ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yanzu yake wannan bayanin na cewar wai za su amince da wannan mataki da suke, kuma idan ma suka taka rawa a wannan gasa yana tsammanin za su samu gogewa ne a cikin gasar bayan sun murza wasa a cikin ta. A gasar cin kofin Conference League din shirme, Conference League din wofi, Conference League ne fa, ba gasar cin kofin zakaru ba. Nace wannan ni dai ban san me yake tunani ba gaskiya, amma dai gaskiya an samu damuwa babba a cikin sansanin Chelsea dangane da wannan lamari ƙwarai da gaske. Labarin akwai takaici a cikinsa, bayanin mai horoswa ba labari ba ne mai daɗi ga duk wanda yake tsammanin ƙungiyarsa ta kai wani mataki nan ba da jima ba. Allah wadaran naka ya lalace. Sansanin Chelsea bari dai mu zuba ido mu gani. To idan an doke su kuma fa? Eh, in an doke su shi ma sun samu gogewar da yake tsammani ko? Allah ya sauke. Ka san me, mu bar Chelsea da Allah da Annabi. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kafin mu karkare ta a Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan ka san yanzu Real Madrid da Arsenal sai ana tafiya ana raba shinkafa wani lokaci, abubuwan sai hankali. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool labari ne mai daɗi ƙwarai da gaske ke fito a daidai wannan lokaci ga dukkan magoya bayan ƙungiyar ko shakka babu. Tunda yanzu bayanai da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Virgil van Dijk da shi da Mohamed Salah suna kan mataki mai kyau domin sabunta kwantiragin su a cikin sansanin ƙungiyar. An riga an shiga mataki na ƙarshe ma dangane da ɗaure jerin 'yan wasan guda biyu dangane da maganar sabon kwantiragi. Virgil van Dijk da shi da Salah gabaki ɗaya bayanai sun tabbatar da cewa lokaci ne kawai yanzu a hukumance tsakanin jerin 'yan wasan guda biyu da kulle yarjejeniya tare da Liverpool dangane da maganar sanya hannu akan sabon kwantiragi na shekaru 2 a cikin sansanin ƙungiyar. Salah shekara 2, Van Dijk shekara 2, kontragin shekaru biyu biyu za a ba da jerin 'yan wasan guda biyu domin ganin cewar sun ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya. A halin yanzu rahotannin sun bayyana cewar ana musanyar takardu ne ma tsakanin ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Salah da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kowa ya duba kontragi, su duba takardun su ga komai yana matakin da ya dace. Haka zalika shi ma Van Dijk abin da ake kenan, tunda shi da kansa Van Dijk ya tabbatar da cewa akwai ci gaba da aka samu. To yanzu lokaci ne kawai ake tsammani su gama duba waɗannan bayanan wanda ana ganin ba zai ma jima ba ƙungiyar ta wato Liverpool za ta tabbatar da sabunta kontragin waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Lissafi ne mai kyau fa, wallahi lissafi ne mai kyau. Ka ajiye Van Dijk, ka ajiye Salah. Salah da irin bala'in dai a wannan kakar ma akalla dai ka bashi ko ba komai ka bashi kontragin shekara guda.
Gashi ya samu biyu, shikenan magana ya riga da ya kare. Van Dijk shi ko rahotanni ma sun tabbatar da cewa ya samu tayi daga ƙasar Saudi Arabia. Yayi watsi da wannan tayi daga ƙasar Saudi Arabia gabaki ɗaya saboda yana son zama a cikin sansanin Liverpool. Da ce yana ganin yana da sauran lokaci ne ai tayi daga ƙasar Saudi Arabia kan zai kasance yana nan akan teburi har koyaushe ma yake buƙata. Tunda babban ɗan wasa ne shi. Kaftin ɗin Liverpool ne fa, kowace ƙungiya ke son zuwa in dai wai a ƙasar Saudi Arabia ne, waya kawai zai musu idan ya gama da Liverpool ɗin ya ce to yanzu ya shirya. Shikenan kawai dai kuɗaɗen da yake tsammanin za su bashi ne watakila su iya ragewa, tunda shi ne yake buƙatar sa ba su suke buƙatar sa ba, shi ne su. Ko da contract ma karkare zai iya fuska da ya jira. A to shine dai ƙwallon kafa da yayi. Allah da Annabi. Amma dai yanzu kan bayanai sun tabbatar komai yana kan mataki mai kyau, nan ba da jima ba muna iya samun labari sabo daga cikin sansanin Liverpool din dangane da ƙungiyar a hukumance na cewar waɗannan 'yan wasa guda biyu sun sabunta kontragin su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, an riga an wuce wajen. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Eh, insha Allah bari mu jira mu gani. Eh, za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance nan ba da jima ba. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu ji kalaman mai horaswa Mikel Arteta. Mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya yi bayani bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske. Arteta ya bayyana cewa wannan kakar ta kasance kaka ne mai cike da ƙalubale wanda ƙungiyar ta wato Arsenal ta ci gaba da tafiyar da kanta a wannan mataki, tana samun daidaito dangane da ko ina ta tsinci kanta. Yawa ya ce sun fuskanci abubuwa da yawa a wannan kakar. Na baya bayan nan rasa fitaccen ɗan wasansu na baya, ɗan wasa Gabriel, wanda ya tafi rauni na watanni 4, kuma gashi Jakub Kiwior ya shiga cikin tawagar kai tsaye, ya ba da abin da ake buƙata ya kuma taka rawa. Shi dai Arteta ya ce abin ba abin mamaki ba ne la'akari da yadda yake kallon su suna atisaye kuma yadda suke nuna daidaito a cikin wannan sansanin atisaye ƙwarai da gaske. Ya ce irin wannan abin shine yasa ƙungiyar ta wato Arsenal ta samu irin nasarar da ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san me, ba maganan korafi ba, Arteta gaskiya ke faɗa wallahi. Arsenal ta fuskanci ƙalubale daban-daban a wannan kakan da yawa, amma ka kalli matakin da suke. Duk da raunukan 'yan wasa, duk da gwagwarmaya da suka yi da 'yan wasa, wasu ba sa kan ganiyansu, wasu ana tafiya sai a hankali, wasu sun fara kakan wasan ba a matakin da ake tsammanin za su fara ba. Amma yaya abin yake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar? To ka duba ka gani mana, sun kama Real Madrid sun masa 3-0. Suna maganan wasan kusa da na ƙarshe ne a gasar cin kofin zakaru in har sakamako ya tafi da suke so a wasa na biyu da ƙungiyar ta Real Madrid. Gasar cin kofin Premier kana iya cewar an riga an tsere an musu nisa an gudu, amma kaga inda suka mai da hankali akai abin da suka yi. To shine dai sun yi irin abin da 'yan matansu suka yi, yadda suka casa Real Madrid ɗin 3-0, su ma haka suka casa Real Madrid ɗin 3-0 a filin wasa na Emirates ɗin ƙwarai da gaske. Dangane da Bukayo Saka da shi da ɗan wasa wato Declan Rice wanda ya sauya su a wato wannan karawa, ya bayyana cewa ɗan takaitaccen matsala duka 'yan wasan guda biyu suka samu shi yasa ya cire su, amma dai ba babbar matsala ba ce. Yana sa ran cewa jerin 'yan wasan guda biyu za su dawo domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid musamman a wato mako mai zuwa. Za su tunkari wasan, za su tunkari wasan tunda zance ake ta maganar raba shinkafa eh rangen ba a dole a yi su dawo, dole su dawo. Na ga maka da sanyin safiya ni da mu da sai Muktar mu biyun mu muka gana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal WhatsApp, mu biyu ba kowa, duk suna bacci. Ga maka muka surutun muka gama, kowa ya tafi gida kawai aka wuce wajen. Yace wai ya ji daɗi da ƙungiyar ta Real Madrid ta fuskanci haka kuma suka hukunta ƙungiyar ko shakka ba. Yace wai sun rena su ne, amma gashi yanzu sun gani da idan su. Nace ko shakka ba bayanin ka haka yake. Eh, bayanin ka haka yake ƙwarai da gaske. Ido ya rena fata ai, sun gani da idan su kuma ba sai an zauna an ƙara jaddada musu ba. Wallahi sun gani. Na fita na gaya maka na je na samu ko ina na shiga, ko ina maganar Declan Rice ake, ko ina maganar Declan Rice ake da wannan gagarumin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ta samu akan Real Madrid. William Saliba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya bayyana cewa ba sa so ma su je wasa na biyu su tare gida a gabaki ɗaya wasan. Ya ce a su za su je can ne su karkare aikin kawai. Aikin da suka fara nan ba, ya ce za su je birnin Madrid ne su karasa aikin da suka fara kawai shikenan a wuce wajen. Nace ka burge ni William Saliba. Wallahi ka burge ni. Irin wannan nasara dole ba ku ƙwarin gwiwa ku dinga irin waɗannan kalaman. Yawwa, saboda kun casa Real Madrid ƙwarai da gaske. Real Madrid a gasar cin kofin zakaru su kuka kama, kuka masa shegen duka. Magana ya riga da ya kare. Shi yasa Kabiru Hamada bai bata lokaci ba. Kabiru Karama yake dole ne a ci gaba da bidiri ƙwarai da gaske a shafin kurra, a ci gaba da ka bayani. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tawagar 'yan wasan ta sun yi gudun kilomita 12 fiye da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid.
Tazaran da ke tsakanin su kilomita 12 shine tsakanin ɓangaren Real Madrid da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Babu ɗan wasan Real Madrid guda ɗaya ma da ya gudun kilomita 10 a wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Babana Real Madrid sun sha wuya a wannan wasan. Amma ba za ka tabbatar da munin wuyan ba sai mun ƙara dangana cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mun ci gaba da wannan bayani ƙwarai da gaske. Tun da gaji 'yan wasan Barcelona ma sun yi gudun kilomita 15 fiye da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka yi a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga Barcelona ta ma zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da tazaran kilomita 3 kenan. To mu dangana sansanin Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kwanaki 17 ne yanzu, ko kuma in ce kwana 16 ne yanzu tsakanin wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta murza na ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To kaga ko akwai rikici kenan, tunda ana tafiya ne kamar matsalolin ma suna ƙara ƙaruwa. Carlo Ancelotti dole ya gyara ɗaurin zanin sa, dan gaskiya zanin ya kunce yanzu. Yawwa, a gasar cin kofin zakaru fa a wannan kakar an doke Real Madrid har sau 5. A yanzu haka da nake magana da kai, kakan da ta gabata ba a doke su a wasa ko ɗaya ba suka lashe gasar. Yanzu an doke su a wasanni guda 5 a wannan kakar. Kuma dini abin da ya fi damuna ma shine a watan Maris gabaki ɗaya duka wasannin su da suka buga an zira musu ƙwallo, babu wasa ɗaya tak da suka murza ba tare da an zira musu ƙwallo ba. A watan Afrilun nan ma haka har yanzu ƙungiyar ta Real Madrid duk wasan da ta buga sai da aka zira mata ƙwallo. An zira wa Real Madrid ƙwallaye 64 a wasanni 52 da suka buga a wannan kakar. Wala akwai rikici. Akwai rikici. Ni ban san maganar tsaron bayan su nan tsare shi yayi muni haka ba gaskiya sai yanzu. Karawansu da Real Sociedad shine abin da ya fara jan hankali na dangane da wannan lamari ƙwarai da gaske. Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun ji daɗi da aka doke Real Madrid a wannan wasan. Saboda suna kallon Real Madrid a matsayin ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda za su yi fafutukar neman lashe gasar cin kofin zakaru tare da su. Kuma yanzu sun yi imanin cewar Carlo Ancelotti zai hutar da 'yan wasa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga, wanda suna ganin Real Madrid tana iya ƙara yin tuntuɓe, ƙungiyar ta Barcelona ta ƙara amfani da dama na tsere musu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yace su dai Barcelona lissafin kawai ƙara hawa musu yake a matakin da suke buƙata. Idan Real Madrid ta yi wasa da gasar La Liga za su ɗauki dama, in ta yi wasa da gasar cin kofin zakaru za su ɗauki dama. Ko ina din ribar Barcelona ne. To a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci tun a farkon kakan wasa. Yawa, tun a farkon kakan wasa suna ganin cewa ƙungiyar bata shirya tunkaran gasar cin kofin zakaru ba. Bayan nan sai ma'aikatan Carlo Ancelotti suka yi yunkuri na ganin sun shawo kan lamarin, amma kuma da aka ci gaba da tafiya a kakan wasa sai abubuwan suka rincaɓe gabaki ɗaya. Yanzu lissafin ya riga ma kammala rincaɓe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda wannan bayani yana da ga tattauna da muka yi da Isa Muhammad na Real Madrid na ƙasar Turkiya a sanyin safiyar wato Laraban da ta gabata. Yayi magana ya ce an Carlo Ancelotti ya buƙaci 'yan ƙwallo an ki a saya. An bar wasu sun tafi, musamman Toni Kroos ba wanda ya mai gurbinsa. Nace maganan ka haka yake. Wannan bayani ne ya ƙara sa na tuno da wannan bayani nasa. Dani Carvajal ya zo yana buga ƙwallo ya tafi rauni ba a mai gurbinsa, shi ma an ci gaba da tafiya. Watan Janairu ya zo an ki a sayi kowa. A haka ake so a tsira bayan ku da kanku tun a farkon kakan wasa kun gamsu cewa ƙungiyar bata shirya tunkaran gasar cin kofin zakarun ba, wanda mun sani kuma Real Madrid ba ta kallon kowai ma da muhimmanci face gasar cin kofin zakaru ita gabaki ɗaya. Abin da ta ɗauka da muhimmanci kenan ita kan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. To kaga lissafin sai ya karkare akan matakin da su da kansu sun gamsu ƙungiyar bata shirya ba, amma ka suka fuska. Haka dai duk da haka yanzu in kace zaka ɗora laifi akan Ancelotti shi kaɗai baka yi masa adalci ba. Maganar gaskiya kenan. Amma dai za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Tunda yanzu ga shi rahotanni a cikin sansanin Real Madrid sun tabbatar da cewa saƙon da yake yawo a cikin sansanin ƙungiyar shine yanzu ba lokaci ne da ya kamata jerin 'yan wasan su yi watsi da abubuwa ba. A lokaci ne da ya kamata su ƙara haɗa kansu domin ganin cewa sun sauya abubuwa sun kuma dawo da wato ƙungiyar akan matakin da aka santa, sun taka wasa da da'a, sun kare mutuncin ƙungiyar. Na ga maka suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwa kamar da bayanai suka tabbatar da cewa za su shawo kan lamarin a wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙwarai da gaske. Su Sani Filisha ana ta bayani, Buhari Lawan ya ce tabbas wasa ya riga ƙare, amma fa shi bai ce wai a wannan kakar ba ne ko a kakan wasa mai zuwa ne ko a yaushe ne idan Arsenal ta doke su zai daina kallon ƙwallo ba, kuma bai ce a wannan kakar ne ko a kakan wasa mai zuwa ba. Kai dai ka sani, amma mun san kakan wasa ta bana kake nufi. Kai ka ji gurin ko shine abin da za mu ga ma wannan mataki.
To a cikin sassanin Real Madrid, Carlo Ancelotti ya sa akwai rikici ba, wallahi ya sani. Dan akwai rahotannin da suka tabbatar wai kafin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ma tukuna a ƙasar Ingila, akwai wata majiya da ta tabbatar wani ɗaya daga cikin manema labarai wanda suke da kusanci da Real Madrid na cewa Xabi Alonso mai horaswa ne wanda an riga an kammala komai da shi, zai kuma kama aiki a cikin sansanin Real Madrid din a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Fabrizio Romano fitaccen masani ne akan kasuwar musanyar 'yan wasa da duk wani bayani da ya shafi maganar sauya sheka na masu horaswa da kungiyoyi, ya tabbatar da cewa Ancelotti shine mutum na farko, mutum na biyu kuma mutum na uku a cikin lissafin Real Madrid. Ba ta da wani wanda ya wuce shi a cikin lissafin ta gabaki ɗaya. Amma kuma shi ma kansa ba shi da masaniya da zai tabbatar da cewa shin Ancelotti zai kama aiki ne a wannan kakan ko in ce a kakan wasa mai zuwa idan an karkare ta wannan kakar kenan, ko yaushe ne zai kama aikin. Amma dai ya ce idan har Real Madrid ta sallami Ancelotti, to tabbas shine mutumin da zai karɓi wannan aiki. To yanzu rahotannin sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sassanin Real Madrid, ma'aikata a cikin sassanin ƙungiyar gabaki ɗaya sun yi wani duba na tsanaki dangane da ƙungiyar. Nan ba da jima ba za su fidda bayani dangane da wannan duba na tsanaki, kuma suna ganin cewa a daidai wannan lokaci ne da ya kamata su manta da abin da ya faru a baya, su mai da hankali akan shekaru masu zuwa domin inganta wannan ƙungiya, wanda ana ganin zai yi wuya Carlo Ancelotti ya ci gaba da horas da wannan ƙungiya, amma idan ya lashe kofuna yana iya ci gaba. Yasa mai kwai zai ce maka a doke su kawai, a doke su shikenan, kowane wasa a ci su su fita a kowane kofi, a sallami Carlo Ancelotti. Zaka iya haƙuri? Maganar gaskiya, zuciyanka zai iya yarda ka ce a doke ku yanzu Barcelona su ƙara cin ku a wasan gasar cin kofin Copa del Rey, wanda wannan yana iya faruwa saboda yanayin yadda Real Madrid take tafiya. Gaskiya akwai matsala, wallahi akwai matsala, musamman ni ɓangaren tsaron bayan da na ga maka ni shine inda yafi damuna. Da Asensio da Antonio Rudiger yanzu koyaushe ma zira ƙwallo ake a ragar Real Madrid. Ka kalli yadda Arsenal ɗin suka tashi ba wani mataki sun tashi kashe Real Madrid, ana a kawo ɗauki za a kashe Real Madrid a gidan nan. Abin da suka musu kenan ba. Thibaut Courtois ya tura ƙwallo, David Alaba ya cire ƙwallo a bakin layi na gaya maka. Jude Bellingham ma ya cire ƙwallo a bakin layi. Shi da kansa Bellingham ya ce wallahi Real Madrid sa'a suka ci. Ƙwallo uku ma kawai aka zira musu a wannan wasan, kuma billahi lazi maganar sa haka yake. In dai ka tsaya ka mai da hankali kalli wannan wasan da kyau, Real Madrid babu wani abu da suka yi a wannan kara ko na minti guda. Amma dai akwai wasa na biyu, kamar yadda suka ce suna da ƙwarin gwiwa za su dawo, to su dawo mu gani. Ba wata ƙungiya da za ta iya irin haka a gasar cin kofin zakaru bayan Real Madrid. Gasar ta ne, gidanta ne, sai abin da ta yi. Amma fa kusa a ranku cewar mu kanmu ba za mu iya tuno lokaci na ƙarshe da aka zira Arsenal ƙwallo uku ba tare da sun zira ko ƙwallo ɗaya ba. Aka ci su 3-0 ma, kai ba ma 2-0 ma, sai an yi da gaske kafin a tuno. Saboda yanda Arteta ya inganta ƙungiyar. Amma Real Madrid ne, gasar cin kofin zakaru ne. Ga fili ga mai doki, saura su kuwa. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai anjima.